الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى المتعالي الوتر قد تجلى. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. وإنه المجيد والعليم والقادر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، محمد رسول الله. Jeune frère musulman, suis avec nous le mouvement, ne deviens pas un brigand, ou tu finis.
Uwa Abdulkadir Kazaure an haife shi kimanin shekaru 41 da suka wuce a garin Kazaure, kuma ya yi karatunsa na diploma a kwalejin nazarin addinin Musulunci da shari'a ta Aminu Kano da ke birnin Kano. Hakanan ya yi digirinsa na farko a jami'ar Imam Muhammad ibn Saud wacce take a birnin Riyadh na Saudi Arabia. Ɗan uwa Sheikh Abdulkadir Kazaure, wato na digirin digirgir, wato a Jami'atul Qur'anil Karim wacce take a Sudan. Har yau ɗan uwa Abdulkadir Saleh Kazaure limami ne a masallacin Umar bin Abdulaziz wanda yake a garin Dutse ta jihar Jigawa, kuma coordinator ne na kwamitin matasa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Jigawa. Wato kamar yadda na ce, ɗan uwa Sheikh Abdulkadir baya buƙatar wato gabatarwa, sai dai kawai saboda al'ada ta gudana a gabatar da dukkan wanda zai yi magana wato a wurin irin wannan. Bayan mun ji bayani daga ɗan uwa Sheikh Abdulkadir Kazaure, ɗan uwa Sheikh Zubair Abubakar Madaki shine wanda zai mana taliki insha Allah ta'ala. Kuma kasancewar mun riga mun makara kaɗan, za mu ɗan taƙaice wato lokacin namu. Malam Abdulkadir, ina ganin zan baiwa mai gabatarwa kamar minti 40, mai taliki ya samu kamar minti 15, sannan watakila muna iya samun tambaya ko ɗaya ko biyu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka da ya ɗora mu bisa sawaba, ya yi buɗi ga ɗan uwa Sheikh Abdulkadir cikin duk abin da zai faɗi, kuma ya amfane mu da shi.
Insha Allah ta'ala, falyatafaddal al-akhu mashkuran ma'juran, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a wannan ɗakin taro mai albarka, a wannan gari mai albarka, domin gabatar da sai muna ga malamanmu da iyayenmu, wato limaman juma'a na ahalus sunna na wannan ƙasa gaba ɗaya. Sannan ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara kasancewar zan gabatar da wannan takarda a gaban iyayena malamai da 'yan uwana ɗalibai, domin in an ji wani abu na kuskure a gyara mu bayan na kammala. Sannan ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu ko ya haɗa ni da waɗannan fuskoki masu haske, fuskoki masu albarka, fuskokin da suke haskaka wa al'umma, fuskokin da suke zama su ne jagororin wannan al'umma ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wato da ba dan wannan ƙungiya mai albarka ba, wala Allah da yanzu ƙasar nan ma ba a san inda ta sa gaba ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da hikimarsa ya kawo mana wannan ƙungiya mai albarka, ya ɗora ta a hannun shugabanni masu albarka da manya-manyan malamanmu da iyayenmu suke jagorantar mu zuwa hanyar da za ta kai mu tsira a rayuwar duniya da lahira baki ɗaya. Abinda zan yi magana a kansa shine darussan da za mu iya koya daga hudubobin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wanda ya gabatar da su a wajen ainihin wato hajjin bankwana. To maganganu suna da yawa akan abin da ya shafi waɗannan hudubobi masu albarka, kamar yadda za mu ji. Abin da daman mawdu'in yake shine durus wa ibar almustafada min khilali khutabi hajjatul wada. To me ake nufi da hajjatul wada? Ana kiranta hajjatul wada, hajjin bankwana. Hajjin bankwana me ake nufi? Malamai suka ce abin da ake nufi da hajjin bankwana shine hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bankwana da al'ummarsa, wanda kafin shi bai wani aikin hajji bayan ya hijira, kamar yadda hadisai suka tabbatar da wannan suna. Hadisin farko, hadisin Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta.
Take cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada fa ahlalna bi umara. Kaga na an ambace hajjatul wada. Hadisi na biyu, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ja gare shi, wanda yake cewa anna imra'atan min Khath'am istaftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada. Wannan hadisin shi ma ya fito da kalmar hajjatul wada. Hadisi na uku, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas rahimahullahu ta'ala, da yake cewa da anin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada. Waɗannan hadisai duk sun nuna cewa lallai ashe ya tabbata ana cewa hajjatul wada, hajjin bankwana. To fal muradu bi hajjatul wada, abinda ake nufi da hajjatul wada shine wada'un nabi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi, shine bankwanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da al'ummarsa, haythu annahu awsahum wasiyatan jami'a, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu wasiya, wasiya ga mammiya wadda ta haɗo komai da komai. Zakkarahum fiha bi umuri dinihim, manzon Allah ya tunasar da su al'amuran addinin su, wa duniyahum, manzon Allah ya sanar da su al'amuran da suka shafi rayuwar duniyar su. Summa ashhada rabbahu ta'ala ala tablighi risalatihi lin-nas, sannan manzon Allah ya shaida wa ubangijinsa cewa ya isar da saƙon da ya ɗauko zuwa ga mutane. Ka annahu yushiru ila anna hadha huwa akhiru ahadihi bihim. Kai ka ce wannan hadisin yana nuna mana wannan haɗuwa ita ce haɗuwa ta ƙarshe wadda manzon Allah ya yi da sahabbai, Allah ya ƙare yadda a gare su. Haythu yaqulu fi ba'd mawaqifihi fi hadhihi al-hajja, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dinga maimaitawa a wannan aikin hajji din yana cewa la'alli la arakum ba'da ami hadha, la'alli la arakum ba'da ami hadha, la'alli la arakum ba'da ami hadha. Mai yiwuwa ba zan sake haɗuwa da ku bayan wannan shekarar da muka haɗu ba, mai yiwuwa ba za mu sake haɗuwa ba. ولقد قال في خطبته بمنى: اللهم اشهد. قال ابن عمر رضي الله عنهما: وودع الناس فقالوا هذه حجة الوداع. A wannan aikin hajji ne manzon Allah ya ban kwana da sahabbai, shi yasa suka kira ta da hajjatul wada, ainihin wato hajjin ban kwana, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To hajjatul wada ana ambatanta da hajjatul islam ko hajjatul bala. An ambace ta da hajjatul islam ne li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yahuj min al-madina ghayraha, dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai wani aikin hajji a Madina ba in ba wannan aikin hajjin ba. Wa summiyat hajjatul bala, ana kiranta da haji na isarwa, li'annahu sallallahu alaihi wa sallam ballagha an-nas shar'a Allah fil hajj, manzon Allah ya isar wa mutane shari'ar Allah madaukakin sarki a wajen aikin haji, qawlan wa fi'lan, a magance da aikace. Walam yakun baqiya min da'a'im al-islam wa qawa'iduhu shay'un illa wa qad bayyanahu. Babu wani abu da ya ragowa na daga rukunan musulunci da ka'idojin musulunci da farillan musulunci face sai da manzon Allah ya bayyana shi. Falamma bayyana lahum shari'at al-hajj, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa al'umma abinda aka shar'anta a cikin aikin haji, wa waddahahu, manzon Allah ya musu bayani dalla dalla, wa sharahahu, manzon Allah ya musu sharhi ɗaya bayan ɗaya. Anzalallahu azza wa jalla alaihi wa huwa waqifun bi Arafa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan shine ainihin wato aya da ta sauka a lokacin da aka yi Arafa. Gabar magana ta huɗu, a wace shekara aka yi hajjin bankwana? Malamai ba su yi saɓani ba gaba ɗayansu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjin bankwana ne a shekara ta 10 daga hijira. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina a wannan shekarar, ma'ana ya je ya yi aikin haji. Sai dai malamai sun yi saɓani wace rana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga ainihin wato garin Madina. Malamai sun yi saɓani da dama. Ina ganin saboda lokaci za a iya komawa a karanta duk saɓanin da malamai suka yi. Gabar magana ta biyar, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjin bankwana, adadin sahabbai nawa ne suke tare da manzon Allah? Ma'ana adadin sahabbai nawa ne suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aikin hajji din? Haƙiƙa qad sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi tilka al-hajja khalqun kathir min ashabihi. Akwai al'umma masu yawa, akwai halittu masu yawa waɗanda suke tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya hajjin bankwana. Yayin da ya yi yunkurin zai tafi aikin haji, manzon Allah ya a'laman nas annahu hajj. Manzon Allah ya sanar da mutane cewa zan tafi aikin haji.
Fatajahhazu lil khuruj ma'ahu. Saboda haka mutane suka yi shiri, suka yi tanadi, suka fita tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake a garin Madina da wanda yake gefen Madina sai da ya ji wannan sanarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah ya fito tare da sahabbai masu yawa, aka zo aka yi wannan hajji din. Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, yana sifanta mana adadin mutanen da suka halarci hajjin bankwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam makatha 9 sinin lam yahuj. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tsawon shekara 9 ba tare da yayi aikin hajji ba. Thumma adhana fi an-nas fil ashira. Sannan manzon Allah ya shelanta ga mutane a shekara ta 10 bayan hijira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam Hajj, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita aikin hajji. Faqadima al-madinata basharun kathir. Mutane da yawa
فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، ثم ركب القصواء حتى استوت به ناقته على البيضاء.
Wa yaf'ala mithla fi.
Jabir dan Abdullahi yake cewa nazartu ila maddi Basri bayna yadayhi min rakib wa mashin wa an yaminihi mithla dhalik wa an yasarihi mithla dhalik wa min khalfihi mithla dhalik wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bayna azhurina sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace lokacin da muka haɗu gaba ɗaya, na miƙar da kallo na da ido, na kalli ɓangaren dama, na ga mutane masu tsananin yawa, waɗansu suna kan abin hawa, waɗansu suna tafiya a ƙasa. Haka na kalli ɓangaren hagu, na ga mutane masu tsananin yawa. Na kalli gabana, na ga mutane masu yawa. Na dubi bayana, na ga mutane masu yawa. Sannan ga manzan Allah a tsakiyar mu a wannan aikin hajji. Shi yasa malamai suka yi ta saɓani na cewa adadin mutane nawa ne suka halarci wannan aikin hajji din. Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa adadin mutanen da suka halarci wannan aikin hajji din kusan sun kai sahabi 40,000. Wasu malaman suka ce sama da sahabi 100,000 ne suka halarci wannan aikin hajji. Wasu malamai suka ce a'a, ƙasa da haka ne. A saboda haka kenan za mu ga adadin da suka halarci wannan aikin hajji suna da yawa. Waɗannan su ne adadin sahabbai waɗanda suka halarci aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To gabar magana ta gaba, wanda abin da ya gabata kamar shimfiɗa ne, wannan shine sulbul mawdu, ma'ana shine ainihin abin da ita wannan fefa ta ƙunsa, shine abubuwan da za mu fa'idanta game da hudubobin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a hajjin bankwana. Malamai sun yi saɓani kan cewar adadin hudubobi nawa manzon Allah ya yi a hajjin bankwana. Da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hudubobi guda uku. Amma Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hudubobi guda huɗu. Sannan sai Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala shi ma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hudubobi guda uku. To waɗanne hudubobi ne guda huɗu a ra'ayin Imamu Shafi'i ko a ra'ayin mazhabar Shafi'iyya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su a hajjin bankwana? Sannan a wani lokaci ne manzon Allah ya yi huɗuba ta farko? Suka ce manzon Allah ya yi huɗuba ranar 7 ga wata, ana gobe za a fita Mina, ana gobe yau tarwiya. Huɗuba ta biyu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne ranar Arafa, ranar 9 ga wata. Huɗuba ta uku suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne ranar ainihin yawmun nahar, ranar 10 ga wata, ranar Idi. Suka ce huɗuba ta huɗu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne a cikin ayyamu tashrik, ranar 12 ga wata. Wannan shine ra'ayin mazhabar ainihin wato Imamu Shafi'i ko ra'ayin mazhabar Shafi'iyya. Amma mazhabar Malikiya da mazhabar Hanafiya su kuma sun tafi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba uku ne. Haka mazhabar Hanabila su ma sun tafi cewa manzon Allah ya yi huɗuba uku. Amma menene sabanin su? Su Shafi'i, Malikiya da Hanafiya suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba ranar 7 ga wata, ana gobe yawmut tarwiya, sannan ya yi huɗuba ranar Arafa, sannan ya yi huɗuba ranar ayyamu tashrik, ranar 12 ga wata. A wajen Hanafiya da Malikiya, huɗubar da ake cewa manzon Allah ya yi a ranar Yawmun nahar suna cewa wannan ba huɗu ba bace, kawai wata wasiya ce manzon Allah ya gabatar da ita ga al'umma. Amma a wajen Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗu ba uku. Huɗu ba ta farko ranar 8 ga wata. Hudu ma'ana huɗu ba ta farko ranar 8, huɗu ba ta farko ranar 9 ga wata, ranar 9 ga wata, ranar Arafa. Huɗu ba ta biyu ranar 10 ga wata, ranar Idi. Huɗu ba ta uku ranar 12 ga wata, shine ayyamu tashrik. To in ka haɗa hadisan nan gaba ɗaya da maganganun malamai, za ka iya fahimci cewa ra'ayin da ya fi rinjaye shine ra'ayin mazhabar Hanabila. Gaba da Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya rinjaye da wannan magana a cikin Albidaya wan Nihaya. Kuma ita wannan magana ita na ɗauka zan gina magana a kanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hudubobi uku ne a ranar da aka yi ainihin wato hajjin bankwana. To hadisan da suka ruwaito waɗannan hudubobi guda uku gaba ɗayansu hadisai ne guda 36. Waɗannan hadisai guda 36, 28 daga cikinsu hadisai ne ingantattu, amma guda takwas daga cikinsu hadisai ne masu rauni. Hudubobin da manzon Allah ya ranar Arfa, hadisan da suka ruwaito huduba a ranar Arfa hadisai ne guda 10. Takwas daga cikinsu ingantattu ne, mausula ne, biyu daga cikinsu masu rauni ne. Hadisan da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huduba yawmun nahar hadisai ne guda 21, 17 ingantattu, guda huɗu ba su inganta ba. Hadisan da aka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huduba a ayyamu tashrik ko a cikin ausat ayyamu tashrik ranar 12 ga wata hadisai ne guda biyar, uku sun inganta, biyu ba su inganta ba. Waɗannan shine a dunkule hadisan da aka ruwaito gaba ɗaya akan ainihin wato waɗannan hudubobi. Kai tsaye sai mu tafi akan abin da ya shafi huduba ta farko, shine huduba ta ranar Arafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huduba a ranar Arafa a hajjin bankwana, kamar yadda hadisai guda 10 suka ruwaito daga, kamar yadda hadisai guda 10, kamar yadda sahabbai suka, ma'ana aka ruwaito hadisai guda 10 akan wannan. Waɗanda suka ruwaito waɗannan hadisan akwai Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, akwai Hudayl ibn Amr as-Sa'di, akwai Nabit ibn Sharif, akwai Abdullahi ɗan Abbas, akwai Ada ibn Khalid ibn Hawza, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, sannan akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sannan akwai Amr ibn Kharija, akwai Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhum ajma'in. Waɗannan su ne adadin sahabbai waɗanda suka ruwaito huɗuba ta ranar Arfa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da ita. To saboda yanayin lokaci, maimakon a kawo hadisan ɗaya bayan ɗaya abin yana da yawa kuma lokaci kuntatacce ne, sai na tattara mana hadisan gaba ɗaya a guri ɗaya, ne mana talhisin su. Shi yasa yanzu zan karanto nasun hadisin ne gaba ɗaya a gurguje ba tare da ainihin wato fassara ba, fassarar ma a cikin abubuwan da muka fahimta saboda lokaci. Yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma ata Arafa fi hajjatil wada wajada al-qubba qad duribat lahu bi namira fanazala biha hatta idha zaghat ash-shams amara al-qaswa faruhilat lahu فأتى بطن الوادي وخطب الناس، وكان الذي يبلغ الناس خطبته يومئذ هو ربيعة ابن أمية ابن خلف رضي الله عنه. Ma'ana a lokacin ba lasifika, ba speaker, shi yasa idan manzon Allah ya faɗa ba kowa zai iya ji ba, sai ɗaya daga cikin sahabi Rabi'a sai ya dinga isar wa mutane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Faqala sallallahu alaihi wasallam ba'da an hamida Allah wa athna alai, sai manzon Allah ya faɗa bayan yayi godiya ga Allah, ya yabo ga Allah. Mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai fara huɗuba yakan fara ne da khutbatul haja, kamar yadda Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ruwaito, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito daga Jabir, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu har zuwa ƙarshe. To ga hudubar manzon Allah ne ta ranar Arfa. Manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas, inni wallahi la adri la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha bimakani hadha, فرحم الله من سمع مقالة اليوم فوعاها، فرب حامل فقه ولا فقه له، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. أيها الناس، أي هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال فأي شهركم هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال فأي بلد بلدكم هذا؟ قالوا الله ورسوله أعلم.
قال: يومكم يوم حرام، وشهركم شهر حرام، وبلدكم بلد حرام، ألا إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إلى يوم تلقون ربكم تبارك وتعالى فيسألكم عن أعمالكم. واعلموا أن القلوب لا تغل على ثلاث: إخلاص العمل لله، ومناصحة أولي الأمر، وعلى لزوم الجماعة، فإن دعوتهم تحيط من ورائهم. ألا وإن كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي هاتين موضوع، ودماء الجاهلية موضوعة، وإن أول دم أضع من دمائنا دم ابن ربيعة ابن الحارث ابن عبد المطلب، كان مسترضعا في بني سعد فقتلته هذيل. وربا الجاهلية موضوع، وأول ربا أضع ربانا ربا العباس بن عبد المطلب، فإنه موضوع كله. فاتقوا الله في النساء، فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله، وأن عليكم ألا يوطعن فرشكم أحدا تكرهونه، فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح، ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. أيها الناس، من لم يجد الإزار فليلبس السراويل، ومن لم يجد النعلين فليلبس الخفين. ألا وإني قد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله. وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون؟ قالوا: نشهد أنك قد بلغت رسالة ربك، وأديت ونصحت لأمتك، وقضيت الذي عليك. فقال بإصبعه السماء، يرفعها إلى السماء وينكتها إلى الناس: اللهم اشهد، اللهم اشهد. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Wannan ita ce huɗuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a ranar Arafa. In ka tattara hadisan gaba ɗayansu, abinda huɗubar za ta baka kenan. Sai huɗuba ta biyu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a ranar 10 ga wata, yawmun nahar. Hadisai da dama sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, huɗubar da manzon Allah ya a ranar 10 ga wata ta fi yawan hadisai. Dan an ruwaito wannan huɗuba ta hanyoyin hadisai guda 21, guda huɗu daga ciki ba su inganta ba. Sahabban da suka ruwaito waɗannan hadisai na huɗubar bankwana akwai Abubakar, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, akwai Ummul Hasin, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Salama ibn Qais al-Ashja'i, akwai Amr ibn al-Ahwas, akwai Usama ibn Sharik, akwai Anas bin Malik, akwai Umama al-Bahili, akwai Hirmas ibn Ziyad, akwai Rafi' ibn Amr, akwai Abdurrahman ibn Mu'adh, akwai Amr ibn Kharija, akwai Zaid ibn Thabit, akwai An-Nu'man ibn Bashir, akwai Jubair ibn Mut'im, akwai Jabir ibn Abdullah, wa rajulun lam yusamma min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa Amr ibn Yathrabi radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Waɗannan sahabbai duk ga tarjuma sunan a ƙasa wanda yake neman ƙarin bayani a kansu. Waɗannan su ne hadisan da aka ruwaito akan huɗuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da ita a ranar 10 ga wata. Waɗannan hadisan in ka tattara su gaba ɗayansu, abinda za su baka wannan huɗubar da zan karanto nassinta a yanzu, nassin huɗubar da manzon Allah ya yi a ranar 10 ga wata. Yace: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataba an-nasa khutbatan azima yawm an-nahr ba'da ma rama jamrat al-aqaba, wa rama dhalika anhu jama'atun min ashabihi radiyallahu anhu, faqalu: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فحمد الله وأثنى عليه، ثم ذكر المسيح الدجال فأطنب في ذكره، قال: ما بعث الله من نبي إلا أنذر أمته، أنذره نوح النبيون من بعده، وإنه يخرج فيكم وما خفي عليكم من شأنه، إن ربكم ليس بأعور، وإنه أعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية، ألا إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاثة متواليات: ذو القعدة، ذو الحجة، المحرم، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان.
يا أيها الناس، أي شهر هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس يوم النحر؟ ثم قلنا: بلى. قال: وأي بلد هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس البلدة؟ قلنا: بلى. قال: فأي يوم هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال صلى الله عليه وسلم: أليس يوم النحر؟ A gurguje, ana wannan lokaci ya kusa, za mu dakata akan wani huɗuba sai ya karasa. Kai tsaye sai mu tafi akan abin da ya shafi ƙashin bayan lakta din. Akwai huɗubar da manzon Allah ya a ranar 12 ga wata, ita ma tana nan ciki. Duk sai ainihin wato karanta waɗannan huɗubobi guda uku. Abubuwan da za mu iya fahimta ƙarƙashin waɗannan manya-manyan huɗubobi masu albarka, masu tsada, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da su guda uku, su ne abubuwa ne guda 11. Na ambaci guda tara, amma ragowar ban ambace su ba. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da dokar haramta zubar da jini a wannan huɗuba ɗin. Ashe wane ne wanda ya fara kawo dokar haramta zubar da jini da kuma ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan al'umma? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe inda za mu koma karanta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da za ta zame mana magani wajen kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya wajabta ainihin wato kisasi. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta taɓa dukiyar al'umma a ainihin wato wannan huɗuba da manzon Allah ya gabatar. Haramun ne ka ɗauki dukiyar ɗan uwanka, ko ka zalunce shi, ko ka sata, ko ka kwata. Manzon Allah ya haramta wannan. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko da ya fara kawo mana dokar haramcin sata a cikin wannan al'umma din. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta riba da cin riba da dukkanin ɓangarorin dangoginta. Shi yasa manzon Allah sai ya fara haramta riba ta ƴan uwansa da danginsa, sannan ya haramta ta ga kowane musulmi. Abu na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za mu yi zaman lafiya tsakaninmu da iyalanmu, ma'ana zamantakewa tsakanin miji da mata, zamantakewa tsakanin iyali, yadda za ka zauna da matarka lafiya, ka ba ta haƙƙinka, ka ba ta ainihin wato haƙƙinta, ka kula da ƴaƴanka, ka kula da zuriyarka. Manzon Allah ya karantar da mu. Abu na biyar, manzon Allah ya karantar da mu haramta ainihin wato cin mutuncin ƴan uwanmu musulmi. Haramun ne ka zagi ɗan uwanka musulmi, ko ka ci mutuncinsa, ko ka afka masa, ko ka wulaƙanta shi. Tun manzon Allah ya haramta wannan, domin abu ne da yake kai zuwa ga gaba. Abu na shida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan huɗuba ya ainihin wato haramta duk wata hanya da zaka bi ta kai ka zuwa ga bata, ta kai ka zuwa ga halaka. Wannan hanya ta shirka ce, ko hanya ce ta bid'a, ko hanya ce da za ta kai zuwa ga halaka. Ƙarshe kuma sai manzon Allah ya ɗora mu akan abin da zai fitar da mu daga cikin wannan al'umma, abin da in mun bi shi za mu samu tsira a wajen Allah subhanahu wataala, shine riko da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da idan mun tsaya a kansu za mu samu zaman lafiya a cikin wannan al'umma, za mu samu zaman lafiya a wannan ƙasa, shine riko da Alƙur'ani da kuma riko da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abu na bakwai, manzon Allah yana karantar da mu tauhidi, shine tauhidul asma'i wa sifat, cewa Allah madaukakin sarki yana sama, zatin Allah yana sama, amma ilimin Allah yana ko'ina. Da kuma tauhidul rububiyya, cewa Allah shine mahalicci, Allah shine yake mallakar abin da ya halitta, Allah shine yake gudanar da al'amuran da ya halitta. Da kuma tauhidul uluhiyya, shine kadaita Allah a wajen bauta, domin Allah shine yafi dacewa cancanta a bauta masa. Sannan abu na bakwai, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya koya mana haƙƙin ɗan adam. Ashe wanda ya fara kawo haƙƙin ɗan adam a cikin wannan al'umma shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inda manzon Allah ya ba wa kowa haƙƙinsa, ya ba wa mazaje haƙƙinsu, ya ba wa mata haƙƙinsu, ya ba wa shugabanni haƙƙinsu, ya ba wa mabiya haƙƙinsu, ya ba wa ainihin wato dukkanin al'umma haƙƙinta. Wanda da za a ɗauko waɗannan huɗubobi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, a fassara su, a mai da su wani kundi da za a ci gaba da bi, da sun ishe mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fara ainihin wato yin bayani akan abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam. Kuma wannan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne daga wajen Allah subhanahu wataala, domin Allah madaukakin sarki ne ya umarce shi, ya ba shi dama ya ainihin wato isar da wannan sako. Shi yasa haƙƙin ma'ana haƙƙin ɗan adam a musulunce ya sha bamban da haƙƙin ɗan adam a yanayin ƙasashen yamma kamar yadda suke bayyanawa. Shi haƙƙin ɗan adam wanda Allah kyauta ce Allah madaukakin sarki ya danƙa ta a hannun bayansa. Shi yasa har abada haƙƙin ɗan adam baya canjawa. Yanda Allah madaukakin sarki ya ba wa kowa haƙƙinsa, wannan haƙƙin yana nan har tashin alƙiyama.
Babu wani abu da za a yi tunani nan gaba a ce ai wani da aka bashi haƙƙi bai cancanta ba, ya kamata a ƙwace a bashi, ai wani da ba a bashi kaza ba yanzu ya cancanta a bashi. A'a, Allah madaukakin sarki shi ya tsara waɗannan haƙoƙi. Me yasa Allah ya tsara? Domin shine ala ya alamu man khalaq. Allah madaukakin sarki shi ya san duk wani wanda ya halitta. Ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Shi yasa Allah madaukakin sarki duk abin da ya tsara har tashin alkiyama abu ne tabbatacce, kuma haka zai tafi. Shi yasa babu tunanin cewa a kawo gyara akan haƙƙin Allah, ma'ana waɗannan haƙƙoƙi da Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa mana. Abu na biyu, haƙƙin ɗan adam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, ya taɓa dukkanin ɓangarorin rayuwar ɗan adam. Ya taɓa abin da ya shafi zamantakewa na ɗan adam, ya taɓa abin da ya shafi gudanar da al'amuran siyasa, ya taɓa abin da ya shafi gudanar da al'amuran tattalin arziki, ya taɓa abin da ya shafi gudanar da al'amuran shugabanci. Duk ainihin wato manzon Allah ya zo mana da waɗannan hukuk ɗin. Shi yasa inda za mu tsaya mu yi amfani da su, da izinin Allah da kowa ya huta, da wani ba zai ɗauki abin wani ba, da wani ba zai afka wani ba, da wani ba zai harbi wani ba, da wani ba zai zagi wani ba, da wani ba zai ci mutuncin wani ba, inda mun tsaya akan waɗannan haƙoƙi. Amma mun ajiye su a gefe, muna ƙoƙarin ƙirƙiro haƙoƙinmu namu na kanmu, wanda mu kuma ɗin nan ba mu dabara, ba mu da wayo. Abin da yasa ba mu da dabara, dan ilimin mu guda biyu ne: mun san jiya, mun san yau, amma abin da zai faru gobe ba mu sani ba. Tunda ba mu san abin da zai faru gobe ba, to babu yanda za a yi mu ɗauki matakin da za mu gyara abin da zai faru gobe. Dole mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shine masanin jiya, shine masanin yau, kuma shine masanin abin da zai faru ainihin wato a gobe. Sannan abu na ƙarshe, haƙoƙin ɗan adam da manzon Allah ya kawo mana haƙoƙi ne tabbatattu. Babu wani lokaci da za a ce ba su dace da wannan zamani ba, ko bai kamata a wannan zamani a aiwatar da su ba. Kowane lokaci waɗannan haƙoƙi sun dace da kowane lokaci, sun dace da kowane zamani, kuma sun dace da kowane irin mutane. Sannan haƙoƙin da manzon Allah ya kawo mana na ɗan adam a cikin waɗannan hudubobi haƙoƙi ne sakakku, ba a togace wasu ba an ce banda su wani, banda su wani. A'a, kowa abin ya shafe shi. Dan musulunci rayuwa ce, rayuwa ne da yake taɓa ɓangarorin al'umma ta kowane ɓangare. Shi yasa yana da kyau waɗannan hudubobi mu koma mu sake karanta su, mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Da izinin Allah za mu koyi darussa masu matuƙar muhimmanci, musamman limamai za su samu damar da za su dinga isar da saƙonsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma. Kuma waɗannan hudubobi inda za a dinga amfani da su ana karantar da al'umma su, da izinin Allah da sun kawo zaman lafiya a cikin wannan al'umma ta mu. Dama babu waɗanda suke taka rawa wajen kawo zaman lafiya a cikin wannan al'umma fiye da limamai, domin su ne suke tara mutane waɗanda suke da addini da waɗanda ma ba su da addini. Domin shi Bahaushe a al'adance ya ɗauki sallar juma'a al'ada, ko da mutum ba shi da addini, da juma'a ta yi da zai tafi masallaci. A al'adance yana ganin ai sallar juma'a dama ana yi. Kaga liman ne yake da iko ya tara adadin waɗannan mutanen. To ashe liman ne yake da dama ya ɗora mutane hanyar da za ta haifar da mutane zaman lafiya. Liman ne yake da iko ya ɗora mutane hanyar da mutane za su amfana duniya da lahira. Liman ne yake da iko ya ɗora mutane hanyar da za su bi ta littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban limamin da yake da iko akan wannan aikin shine Ahlus sunna. Dan duk wanda ba Ahlus sunna ba ne ba ya da manufa, balantana ɗora al'umma akan wannan. Saboda haka ana nuna mun lokaci yayi, ina ganin zan dakata a nan. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladas. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, babu shakka ɗan uwa Malam Abdulkadir ya baiwa wannan maudu'i haƙƙinsa daidai gwargwado yadda ya kamata. A gurguje, ɗan uwa Malam Abdulkadir Kazaure ya fara da bayanin wato ma'anar huɗuba jumlatan, menene ake nufi da huɗuba. Sa'annan ya gangaro ya yi bayanin muhimmancin huɗuba a wajen isar da saƙo. Sa'annan daga nan ya yi bayanin yadda saƙon musulunci ya yi amfani da huɗuba tun daga zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da zamanin sahabbansa, da zamanin magabata waɗanda suka biyo baya, wato yadda wato addinin musulunci ya yi amfani da huɗuba, ya dogara da huɗuba wajen isar da saƙonsa ga al'umma. To daga nan sai ya faɗo ga sulbin maudu'i ɗin, wato ainihin maudu'i shine na huɗubar bankwana ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya yi mana bayanin cewa a haƙiƙa ba huɗuba ba ce, amma huɗubobi ne, alal aƙalli huɗubobi ne guda huɗu. To a nan malamin ya dubo Maudu'i ta fuskoki daban-daban, ya dubo shi a hadisance, ya dubo shi a fiƙihance, kuma ya dubo shi a tarihance. To daga nan ya ɗau nassin huɗuba guda, wacce daga cikin hudubobin nan guda huɗu ita ce mafi shahara, inda ya kawo mana nassinta kuma ya ci gaba da yin bayanin abubuwan da ta ƙunsa a gurguje. Wanda daga cikin waɗannan abubuwa da ya bayani wannan huɗuba ta ƙunsa, abin da zan ƙara jaddadawa a nan shine faɗinsa cewa wannan huɗuba ginshiƙi ce ta zaman lafiya. Cewa wannan huɗuba ta bankwana wato ginshiƙi ce ta zaman lafiya. Abinda ta tattare na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan za a yi riko da ita ba tsakanin musulmi ba kawai, har da duniya baki ɗaya, idan za a yi riko da abin da ta ƙunsa na koyarwa, to babu shakka za a tabbatar da zaman lafiya, kuma zaman lafiya wanda yake mai adalci. Wannan shine dama jigon wannan muhabara, wannan naɗa abin nan, wato wannan taro da ake yi na kwana 2, wato zaman lafiya da kuma rawar da limamai za su taka wajen tabbatar da shi a cikin ƙasa. To ya yi bayanin cewa limamai su ne dakaru na kawo zaman lafiya a cikin al'umma, domin su ne suke yin magana al'umma ta saurare su, kuma su ne suke yin bayani na koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne suke bayyana wa al'umma koyarwa mai kyawu, koyarwa mai tsarki, koyarwa maɗaukakiya, koyarwa ta adalci ta addinin musulunci. Don haka limamai su ne dakarun zaman lafiya, kuma da koyarwarsu ne da biyayya gare su, da buɗe kunnuwa a saurari maganarsu, da yin aiki da abin da suke umarni da shi, da haka ne za a tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasa. To ina ganin saboda lokaci ba zan ci gaba da bayanin wato abubuwan da wannan muhabara ta ɗan uwa Malam Abdulkadir ta ƙunsa ba. Watakila zan bar wannan ga wanda zai yi taliki, shi ma ya samu abin da zai tsefe wa ‘yan uwa. Mai talikin namu a wannan yammaci shine Sheikh Zubair Abubakar Madaki Bauchi. An haife shi a shekarar 1973, wato yana da shekaru 50 kenan cif. Ya fara karatun firamarensa a shekarar 1984, sa'annan sakandare daga 87. Ya yi nazarin addinin musulunci mai zurfi daga shekarar 1989 zuwa da 80 zuwa da 94. Ya yi diploma a makarantar legal wacce take garin Misau, wato a fannonin Hausa da Larabci da addinin musulunci daga ainihin wato shekarun 1994 zuwa 97. Malam Zubair ya yi digirinsa na farko a Jami'ar Bayero da ke Kano daga shekarar 1997 zuwa 2001, kuma ya yi karatun digirinsa na biyu a wannan jami'a dai daga shekarar 2004 zuwa 2000 da ainihin wato bakwai. Malam Zubair Bauchi a yanzu ɗalibi ne na digirin digirgir, wato digiri na uku a doktora a ainihin wato ɗaya daga cikin fitattun jami'o'i waɗanda suke a ƙasar Malaysia. Har yau kuma malamin namu mai wa'azi ne kuma limami ne shi a masallacin Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wato masallacin Juma'a mai ɗauke da wannan suna mai albarka a ainihin wato Bauchi, kuma yana koyarwa a kwaleji ta koyon ilimin shari'a da addinin musulunci a garin ainihin wato Misau wanda yake jihar Bauchi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira Sheikh Zubair Abubakar Madaki Bauchi domin ya zo ya yi mana taliki akan wannan muhabara. Falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، kamar yadda aka mun umarni da yi taliki a bisa wannan takarda da aka gabatar, ko zan ce unwani mai ainihin durusun wa ibar al-mustafa da min khilali khutabi hajjatul wada na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ɗaya daga cikin malamanmu Abu Abdullah Abdulkadir Saleh Kazaure ya gabatar. A taƙaice, kafin ɗora da abin da zan ɗora, malam ya ambata mana muhimmancin huɗuba, musamman bayan zuwan addinin Musulunci, domin saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riƙe huɗuba ya mayar da ita babbar hanya ta isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, saƙon da aka saukar masa na ayoyin Ƙur'ani da kuma fahimtar da Allah ya fahimtar da shi, ya yi masa umarni da ya sanar da al'umma ta hanyar hadisansa masu inganci. Sannan kuma hakika Malam Abdulkadir ya ambaci yawan hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi, kuma ya ambata mana saɓanin malamai dangane da wannan al'amari, wanda malamai sun kawo maganganu da dama. Sai dai a ƙarshe malam ya kakare da cewa maganan da Ibn Sa'ad ya rubaito a cikin At-Tabaqatul Kubra na cewa abin da ya tabbata manzo Allah ya yi hajji guda ɗaya ne a bayan hijiransa daga Makka zuwa Madina. To malam ya tabbatar da wannan saboda tunda zai kawo mana hudubobin da annabi ya yi na bankwana, to shi yasa ya yi wannan kyakkyawan shimfiɗa wanda ya rubuta bayanai cikin wajen shafuka ɗaya har guda bakwai. Sannan kuma ya ambaci hakikanin abin da ake nufi da hajjin bankwana, wanda manzon Allah ya yi huɗuba a ciki ko ya yi huɗubobi a ciki. A ƙarshe ya dunkule mana bayanin ne ƙarƙashin وهي حجة التي ودع فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته فلم يحج بعدها. Ita ce hajjin da manzon Allah ya yi ko aikin hajjin da manzon Allah ya yi bayan sa kuma bai sake yin wani aikin hajji ba. Sannan kuma wannan suna na cewa hajjin bankwana, huɗu bankwana, an samo ne daga maganganun da sahabbai suka yi ta faɗa ma wani baya, wato kamar Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas da Nana Aisha radiyallahu anhu. Sannan mala ya ambata mana shekaran da manzon Allah ya wannan aikin haji kuma ya yi wannan huɗuba ta bankwana, ita ce shekara ta 10, bi ma'ana bayan hijira. Ko da yake akwai saɓanin malamai dangane da wannan, wasu suna cewa farkon shekara ta 9, wasu suna cewa farkon shekara ta 10, wasu suna cewa farkon shekara ta 11. To amma lalle mala ya karkata zuwa ga cewa hajjin bankwana da huɗuban bankwana sun tabbata ne a shekara ta 10 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya ambata mana yawan sahabbai, ko da yake bai ambaci asalin adadi ba, saboda hadisin Jabir dan Abdullah, sahabban da suka halarci hajjin bankwana da huɗuban bankwana tare da manzon Allah suna da yawa, la yuhsauna, ba za a iya kididdige su ba saboda yawansu. Wasu suna gaban annabi, wasu suna baya, waɗansu suna gefe da gefensa, sun sa shi a tsakiya, ana tafiya rututu, jama'a masu yawa. Saboda haka waɗanda suka saurari huɗubansa a wannan lokaci wato mutane ne masu yawa ƙwarai da gaske. Sannan kuma ya kasa mana huɗuban annabi wanda ya yi na bankwana gida uku. Akwai huɗuba ta ranar Arfa, sannan akwai huɗuba ta ranar Mina, wato ranar sallah, sannan kuma da huɗuban da annabi ya yi fi akhiri ayyami tashrik, wato a kwanaki na ainihin jifan shaidan a Mina. Sannan mala ya ambata mana misalai ainihin Daga waɗannan huɗubobi. Sa'annan kuma a ƙarshe ya ambata mana darussa da abubuwan lura. Abu na farko da ya ambata shine lallai hakika huɗuban Annabi ta bankwana ta tabbatar da qawaidul Islam wa mabadi'ul Islam, ka'idodi na musulunci da muhimman abubuwa waɗanda aka ɗora musulunci a kai, wanda manzo Allah ya ta jaddadawa. Tunda manzo Allah ya shekara wajen 23 yana karantar da al'umma, yasa a ƙarshe yake ce musu: "Khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha", aw "Khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum." Ku koyi ayyukan ibadan ku da gare ni, ku koyi ayyukan ibadan ku da gare ni, ba mamaki bayan wannan shekara ba za mu sake haɗuwa da ku ba. To wannan ya tabbatar da cewa duk abin da manzon Allah ya karantar, to a kansa ne ake gina musulunci, kuma shine musulunci. Kuma daɗin daɗawa, a wannan lokaci ne Allah ya saukar da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina". Sa'annan abu na biyu, malam ya yi mana ishara cewa lalle wannan huɗuba ta Annabi ta bankwana tana mana ishara zuwa ga rayuwa mai tsarki idan mutum ya yi riko da karantarwar musulunci. Lalle duk wanda ya riko da karantarwar musulunci, irshadatul islamiyya, to hakika zai samu hayatan tayyiba maimuna, zai samu a rayuwa wanda take da kyau kuma take da daɗi, wanda take da tsari. Sannan mala ya yi mana magana akan cewa lalle wannan huɗuba ta Annabi ta bankwana ta ƙunshi muhimmancin kare jinin mutane, inda manzo Allah yake jaddadawa cewa jinin ku akan ku haramun ne. Shi yasa mala ya ambaci maganin kisasi, kuma Allah ta'ala ya ce: "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." Lalle da ana yin retaliation, bi ma'ana ana yin kisasi, ana ramakon gayya, to lalle da za a samu rayuwa da kwanciyar hankali. Amma saboda ba a yi, shi yasa muka waye kam, wato muka waye gari cikin matsalolin da muke ciki a Najeriya da wurare daban-daban. Allah ya sauke. Sannan hakika huduban Annabi ta bankwana, kamar yadda mala ya ambata mana, ta ƙunshi wato muhimmancin ko haramcin dukiya, mutum ya ci dukiyan ɗan uwansa babu gaira babu dalili. Shi yasa mala ya buga mana misali da cewa wato sata haramun ne, kuma duk wanda ya sata ya ƙetare iyaka. Menene hukuncinsa? Shine a yanke hannu. Ko da yake da ya kamata a ƙara da maganar fashi da makami da zalunci da sata da ake yi da dabara da satan da ake yi da biro da ainihin yaudara da sauransu, tunda Allah ta'ala ya ce: "Asariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an tuqatta'u aydiyahum wa arjuluhum min khilaf." Lallai innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yusallabu aw tuqatta'u aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Lallai Allah ta'ala ya yi gargaɗi mai tsanani dangane da yin ta'addanci a bisa dukiyar mutane. To malam ya yi mana tsokaci akan wannan, abin da za mu iya amfana daga huduban ko za mu iya cirowa daga huduban manzon Allah ta ban kwana. Sannan malam ya ambata mana lallai Annabi ya ambata a cikin hudubansa ta ban kwana muhimmancin mutunci da kuma kiyaye mutunci domin a samu zuriya, bi ma'ana li insha'in nasli at-tayyib at-taqi, wato a samu ainihin zuriya wanda take mai tsarki, wanda babu hauma hauma ko kuma babu aikin lalata a ciki. Yasa aka haramta kalle-kallen banza, aka haramta ainihin zina, aka haramta liwaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ihtada wara'a dhalika fa ulaika humul adun." Sa'annan kuma mala ya ambata mana, kamar yadda huduban Annabi ta bankwana ta ambata, shine haramcin riba. Lallai riba, abin da aka sani wajen ba da baki shine taimako. Mutum ya baka baki, abin da ya baka ka je ka biya bukatunka da su, sannan ranar mayarwa ka mayar masa exactly in abin da ya bayar, ba tare da ƙari ba kuma ba tare da ainihin rage ba. To shi yasa riba sai ta wayi gari cewa zalunci ne, mutum ya yi maka taimako sannan ya ƙara maka wani abu. Shi yasa manzo Allah ya ta jaddadawa cewa riba a hajjin bankwana haramun ne daga wancan rana har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Game abin da ake so shine waɗanda suka yi riba a da su tuba, waɗanda ba su yi ba kuma kada su yi.
Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Abinda ake buƙata kenan, tunda ainihin baki taimako ne, ba wai dabara ce da cutar mutane ba. Sa'annan kuma hakika hajjin manzon Allah na ainihin bankwana, a huduban da annabi yayi na bankwana, wato ya gwada muhimmancin ainihin mata da matsayinsu. Daman kamar yadda ya faɗa cikin wani hadisi, innaman nisa shaqa'iqur rijal, lalle mata abokan zaman maza ne, domin saboda maza ba za su iya rayuwa a duniya ba ba tare da mata ba. Shi yasa da Allah ya halicci annabi Adam, sai ya halitta masa matarsa da gare shi, wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ainihin na masha Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to mu yi ƙoƙari mu ba su haƙoƙinsu, kamar yadda malam ya ambata mana alkiswa wan nafaqa wa sukuna da sauran ire-iren su. La yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. A ƙarƙashin wannan aya, sannan kuma an samu saɓani, to ga yadda za a yi. Amma asali abin da ake so, wa ashiruhunna bil ma'ruf, a yi mu'amala da su mu'amala mai kyau, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su ne domin mu samu kwanciyar hankali, kamar yadda ya ce liyaskuna ilaiha. A wata aya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Saboda kaga akwai as-sukun ilaiha, thumma al-mawadda, thumma ar-rahma, wadannan abubuwa guda uku, to shine zai tabbatar mana da cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu yi mu'amala da su mu'amala mai kyau. Sa'annan a ƙarshe mala ya ambata mana muhimmancin aiki da Qur'ani da hadisi, kuma musulunci an gina shi ne akan Qur'ani da hadisi, kamar yadda manzon Allah ya ce zan bar muku abubuwa guda biyu, alqur'ani da ainihin sunnata, wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum kenan. Sa'annan kuma a ƙarshe malam ya ambata mana wajen shafi 3 haƙoƙi wanda manzon Allah ya ta jaddadawa na ɗan adam a yi ƙoƙari a kiyaye ba tare da ainihin an taɓa ba. Sai dai a ƙarshe ina son mulahazat, amma akwai mulahazat. Da farko dai malam ya yi dogon bayani a farkon makalansa, wanda har kusan shafi 7 yana magana akan adadin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda alal aqal ya cinye kusan 1/3 ainihin makala ne. Da za a taƙaita shi a tsuke shi a bisa program guda ko shafi ɗaya, to lakana ahsan. Sannan na biyu shine malam ya ambata mana wato, ko kuma a gurguje na uku, tunda ana gwada mu lokaci yayi, shine ya kamata a ce an ambaci darussa masu yawa da ainihin, tunda an ce durusun wa ibar na ainihin huɗu ban kwana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine nace yan bagi an yakuna alba'su hadha, bi ma'ana ya kamata ya kasance nisfan bi nisfin, wato an nisful awwal a ambaci hudubobin manzon Allah wanda yayi na bankwana a bangarori daban-daban. Sannan an nisful sani a ambaci ainihin ad-durus wal ibar, tunda ad-durus wal ibar wa huma samimu ainihin mawdu'i hadha al-bahr. Saboda kai na fata wannan ainihin mulahaza za a yi ƙoƙari a ainihin kiyaye, domin saboda idan an shigar da waɗannan, ina ganin lalle wannan littafi a yi ƙoƙari kuma a fassara shi da Hausa, domin zai taimaka ƙwarai da gaske. Ina iya tunawa akwai wani malami da Fadilatu Sheikh Abdulrazzaq Abdul Muhsin Albadar a ƙasan Saudiya, ya rubuta littafi kwatankwacin irin wannan. Ina kyautar zaton abin da ya rubuta shine ainihin Khutab wa Mawa'ir min Hajjatil Wada lin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ƙaramin littafi ne, bai wuce a sake aljihu ba. To da fatan malam zai samu wannan littafi ya hada da sharhohin Fathul Bari, a yi mana dan kwaskwarima, sannan kuma a fassara mana da Hausa, tunda mafiya yawan mutanen ƙasar nan Hausa suke ji, insha Allah zai taimaka ƙwarai da gaske. Ina fata malam da ya rubuta wannan, fajazallahu, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri. Sa'annan almustami'in kuma ina fata Allah ya saka musu da alheri. Sannan ulu amrina, shugabanninmu ainihin wanda suke riƙe da ragama na zartarwa, Da kuma shugabannin malamai, muna musu addu'a, wato da malamanmu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alheri, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu jagoranci. Irin waɗannan tarurruka yana da kyau a yawaita domin saboda mu rinka amfana gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.